Ta yaya ake fara shiga harkokin cryptocurrency? Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake kasancewa da ku a wannan channel na mai albarka, Hikima TV. Idan wannan shine zuwanka na farko, muna roƙon ka danna subscribe, sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin bidiyon mu a koda yaushe da zarar mu ɗora. Idan wannan bidiyo ya burge ka, muna roƙon ka mana liking, domin hakan yana ƙara mana ƙarfin gwiwa. Idan ba ku manta ba, a darasin da suka gabata na fara kawo muku bayani akan harkokin cryptocurrency, wanda na yi darasi guda biyu. Cikin ikon Allah yau ga mu a darasi na uku. Wato darasi na uku zai magana ne akan ta yaya ake fara shiga harkokin cryptocurrency. A harkokin cryptocurrency kana iya sayan abu 5,000 yau, gobe ko ya kawo maka ribar 100,000 ko fiye da haka. Kana iya sayan abin 50,000 ya kawo maka riba na sama da haka. Sai dai kuma yana buƙatar ɗaukar lokaci kafin, ko kuma ana ɗaukan lokaci lokacin ana sai an yi haƙuri kafin a samu wannan ribar. Harkar crypto dai harka ce dai wanda ta halatta, sannan kuma harka ce da ake kan yayinta kan yanzu, domin kuwa ajiyar kuɗi a crypto ya fi ajiyar kuɗi a banki. Kasancewa da shi kamar yadda zaka je ka ajiye kuɗi a banki, muddin ba ka sanya hanyar da za a na ma kasuwanci da kuɗin naka ba, wanda shi kuma nan idan an bi ta wani silsilan ya haramta, kasancewar baka san irin kasuwancin da ake ba. To muddin haka ne za ka iya samun riba, amma kuma sai dai akwai haramci a cikinta. To shi harkar crypto, idan har ka ajiye kuɗinka a ciki, to ka siya abu ne kamar ka siyi fili ne wanda ka ɗan bashi nan da watanni, ko kuma ka siya ta kadara nan da wani lokaci ya ƙara daraja, kuma ka je ka sayar ka samu amfaninka. To ya ake fara shiga harkar crypto? Ana fara shiga harkar crypto ne ta hanyar sauke application, wato ɗaya daga cikin manya-manyan kamfanonin da suke harkar crypto wanda ake ce musu exchanger. Za ka sauke shi zuwa kan wayarka. Kamfanonin suna da yawa, sai wanda ka zaɓa, wanda suna da application da dama akan Play Store, wato da kuma sauran wasu wurare da ake samar da application na wayar Android. Daga cikin kamfanonin akwai kamfanoni, wato exchanges na Najeriya, sannan kuma akwai na ƙasashen waje irin Turai, America, Asiya da dai sauransu. Daga cikin manya-manyan kamfanonin, ko kuma ce daga cikin kamfanonin, wato exchanges, wanda su ne za su baka daman ka shiga harkokin crypto ɗin, akwai daga cikinsu akwai na farko su ne kamar akwai Roqqu Wallet, sannan kuma akwai Bundle. Waɗannan guda biyun da na lissafo su, waɗannan su ne na Najeriya, kuma suna da kyau ƙwarai da gaske. Sannan na uku akwai Binance, akwai Trust Wallet, akwai Probit, akwai Bitcoin, akwai Crypto.com, akwai Luno, akwai LATOKEN da sauran waɗansu. Waɗannan su ne wanda suka shahara, kuma su ne miliyoyin mutane suke amfani da su a harkokin cryptocurrency. Idan kun lura, da na fara kawowa wasu guda biyu, wato Roqqu da kuma Bundle. Waɗannan application sun fi sauƙi ga ɗan koyo, sannan kuma sun fi saurin fahimta a yanzu akan harkar crypto a iya dai yanda na sani. Idan kun lura a lambobi na gaba, to na uku kenan, na kawo Trust Wallet, na kawo BNB, wato Binance wanda ake ce masa BNB, sannan kuma da Trust Wallet. A taƙaice waɗannan application ne masu inganci wanda harkar crypto a currency a yanzu su ne sahihan, ko kuma su ne manyan manyan exchanger a duniya kenan, a sani na da na yi a yanzu kenan. Binance ɗin nan babban wallet ce, ko in ce babban exchanger ce, babban kamfani ne na hada-hadar cryptocurrency. Sannan kuma yana da wahala wajen ɗan koyo, musamman ga waɗanda ba su fara wasu waɗanda suka fara harkar crypto. Na biyu, yana ba da wahalar registration, wato shi wannan Binance ɗin yana ba da wahalar registration. Akwai ɗaukan hoton kanka, wasu sukan yi kwana da kwanaki ba su ɗauki hoton ba, wasu yi kwana 2, wasu har tsawon sati ma kan iya ɗaukan su ba su ɗauki hoton ba. Sannan kuma yana buƙatar network mai ƙarfi. Idan kana so ka amfani da Binance application, wato ita exchange ta Binance ɗin, dole sai kana wuri mai network wanda yake da ƙarfi, wanda idan gaskiya network ba da ƙarfi bai fiye samu ba. Kuma shi yawancin sa ma ɗan koyo kan wahalar da shi, ba fiye yin sa online ba, wanda za ka ga in ka koya cikin sauƙi kenan. Dole wani sai dai irin face to face ɗin ya koya ma, shine za ka fi saurin gane. Amma hakan ma ana koyar, za ka iya koyan sa ta online. Kuma insha Allahu a cikin wannan channel ma za mu koyar da yanda za ku yi rijistar sa ku fara harkar crypto a cikinsa, saboda shine babba wanda duk duniya da shi aka fi amfani, wato shi Binance kenan. Saboda haka za mu yi amfani da shi insha Allahu. Amma kuma idan kai sabo ne harkar crypto, yana da kyau a ka fara da irin kamar su Roqqu Wallet, su Trust Wallet da dai sauransu. To insha Allah a cikin biyu bisa ɗayan nan, a cikin ɗaya bisa biyun nan zan kawo shi wannan wanda za ku yi amfani da shi. So sannan kuma kamar yadda kuka sani, waɗannan manya-manyan wallet ɗin, wato exchanges ɗin, kamar yadda na faɗa, kamar su Binance, Trust Wallet, sannan kuma a sama na faɗi kamar Roqqu Wallet da sauransu. To kamar yadda kuka sani, ko da misali a irin shaguna ne, akwai shagunan da zaka je ka samu kowane abu a cikinsa, amma kuma akwai shagunan da zaka je baka samu kowane abu ba. Yanzu misali wajen canji ne na kuɗi, idan ka je akwai irin kuɗin da in ka je kowane wajen canjin kuɗi idan ka za ka iya samun dala wanda za a iya canja maka dala. Amma idan ka ba da ka ce a canja maka wani kuɗi na irin kamar Belgium da sauransu, sai ga ba a samu kuɗin akan lokaci. To waɗannan wallet ɗin da na lissafo su guda wajen 10 nan, to kowannensu akwai Bitcoin a ciki, akwai Ethereum. So a sauran kamar irin su Binance ɗin, BNB, akwai kuma wallet da dama wanda a sauran wallet ɗin kamar su Trust Wallet, kamar su Roqqu Wallet, su kuma babu su. To kun ga kenan akwai bambanci. Saboda haka ita ma wannan babbar wallet ce wanda ya kamata a ce an yi amfani da ita, ita Trust a Binance kenan. Sai dai kuma tana da wahala sosai da sosai, sannan kuma tana da wasu abubuwa kamar haka. Tana da abubuwa kamar haka, kamar dole ya kasance tana da tsare-tsare, tana da bambanci da sauran wallet ɗin, kasancewar wajajen rijistan su ma ya sha bamban. To amma duk za mu zo wannan insha Allahu. Sai abu na gaba shine duk wanda zai harkar cryptocurrency ya kamata ya kula da waɗannan abubuwa kamar haka kenan. Ga su guda huɗu. Na farko, dole mutum ya kula da phone number ɗinsa wanda ya rijista da shi, sannan kuma ya kiyaye email ɗinsa da ya rijista da shi, sai kuma password ɗin da ya sanya, shi ma kuma ya kiyaye sosai da sosai. Abu na huɗu shine correct account number, wato ya kasance ka sa account number ka da kuma bank name. Waɗannan su ne key na manyan muhimman abubuwan da za a kula da su a harkar crypto, musamman email ɗinka da ka rijista na cryptocurrency application da shi. Kada ka yarda email ɗin naka ya lalace ko ka bari lambar sa ko wani abun nasa ya lalace. Idan kai samu matsala wajen bata email ko wani abin, to za ka iya asarar maƙudan kuɗaɗen ka da ka sanya su a ciki. Saboda haka akwai abubuwa kuma guda biyu wanda dole wanda yake harkar cryptocurrency ya kula da ko kuma ya san su. Na farko akwai jari ko kuma hali. Dole ya kasance sai kana da jari, wato da ɗan kuɗin da zaka ɗan samu kasa. Abu na gaba shine haƙuri kuma. Wato ita harkar cryptocurrency harka ce da take buƙatar haƙuri da kuma jari. Saboda haka muddin ka shigo wani harkar, dole ya kasance kana da haƙuri, sannan kuma da kuɗin da zaka sa. Kuma kamar yadda na faɗa a baya, harkar cryptocurrency ba a zuba kuɗaɗe tahi ɗaya gabaki ɗaya. Misali kana da 10,000 ita kaɗai last cash ɗinka, sai kuma ka ce za ka sanya ta harkar crypto. A'a, ka sanya 5,000, ka ajiye 5,000 ko da gudun ta ɓaci. Ba a sanya kuɗin da ka san za ka neme shi kwana kusa, saboda kamar yadda kuka sani, kowace kasuwa tana da asara da riba, kuma kowane kasuwanci na halak dole yana da haramcinsa a ciki, sannan kuma yana da halaccinsa, haka zalika kuma yana da riba. Saboda haka za mu dakata a nan. A darasi na gaba insha Allahu za mu kawo ci gaba da bayani akan wannan harka na cryptocurrency. Za mu ɗora daga inda muka tsaya.